إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
To muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala mai kaddara dukkanin abin da ya so ya kaddara kuma lokacin da ya so kaddara shi. Muna gode masa ya farkar da mu ya kuma sada mu da ku a daidai wannan lokaci domin ɗora daga inda muka tsaya a cikin karatun wannan littafi na Sharhu Usul Thalatha, wanda yau cikin yardar Allah za mu tashi akan darasi na 62 a kuma shafi na 42, wanda kuma shi mai wallafa ƙarshen malami a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab yake bayani dangane da abin da ya shafi wato bawa ya san addininsa. Sanan addinin nan cikin sharhin da as-samahatu Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz yake yi shine ya yi mana bayani dangane da kalman nan ta shahada, wato shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. To wannan shahada ta korewa da tabbatarwa ba wanda za a bauta wa da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. To shi za mu shiga a yau, za mu tashi kansa. Wanda amma na tuna mana kalmar kore waccan ta la ilaha, babu wanda za a bautawa illallah, ya ce sai dai Allah. To mu sani faɗarta a baki ba ta amfanar wanda ya faɗe ta face sai da me? Sai ya yi aiki. Saboda munafukai su ma sun faɗa amma ba ta amfanar da su ba. Ƙarshe Allah ma ce mana innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Su munafukai suna can ƙarƙashin ƙarƙashin wato wuta, a can suke a ƙasa. Don haka ba ma a sama sama suke ba, ba kuma a saman ba, suna ƙarƙashin ƙasan ƙasan wuta. To kun ga tare da cewa sun faɗa, wasu musu sun zauna da manzo sallallahu alaihi wasallam, suna tare da annabi amma suna yaƙarsa, suna tare da shi suna cin dunduniyarsa, suna tare da shi suna hana al'umma ainihin su fahimci addini. Shine har Allah yake faɗin allazina kafaru wa saddu an sabilillah, waɗannan da suka kafirta kuma sannan suka dinga banga-banga akan hanyar da za a fahimci addinin Allah ɗin, abu manzan Allah. Saboda haka suka dinga karewa suna tankaɗe mutane kar su bi wannan addini. To dalili ne malam yake mana bayani don mu samu nassi, mu samu hujja da za mu riƙe. Shine ya ce wa dalilu shahadati Allah anna Muhammadar Rasulullah, dalili akan faɗin cewa shaidawa babu abin nan a cewa annabi Muhammadu manzan Allah ne. Wa qauluhu ta'ala, sai mu tuna faɗar Allah madaukakin sarki da Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ay Allah yana faɗin hakika ja'akum rasulun, manzo ya zo muku, min anfusikum, daga gare ku, daga jinsin ku, daga kalar ku, azizun alaihi ma anittum, duk wani abin da ya take takura muku yake damun ku, wannan yana kuntata masa. Manzo Allah baya jin daɗin wani abin da zai dame mu. Harisun alaikum, ko mai kwaɗayi ne gare ku na duk wani abin da yake na alkhairin da zai same ku. Bil mu'minina, ga mu'minai kuma ra'ufur rahim, mai tausayi ne, mai jin kai ne. To sai malam ya zo sai ya fayyace abin ma'ana, ya feɗe ma'anar, ya ce wa ma'anar shahadati anna Muhammadar Rasulullah, cewa shaidawa annabi Muhammadu manzon Allah ne, ay ta'atuhu fi ma amara. Kai, karatun nan ai kamar bayan muka dawo, ko kuma ga kuje da littafi a hannu.
Na ce shafi na 42, kuma na dawo shafi na 40, kuma kuka yi kai. Ko Tinubun ne? To Allah sauwaƙe. A'a, kun bar mu muna ta bulantituwa. Wa amma shahadatu thaniya, malace amma shaidawa ta biyu, wahiya ita ce anna Muhammadar Rasulullah, cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wa daliluha, dalilin ta qauluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki, ay laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika manzo ya zo daga gare ku. Da yake karatun duk iri ɗaya ne, kun ga wancan ai matani ne, wannan shi kuma sharhi ne. To shi yasa sai suka yi kamanceceniya. To lokacin da nake ƙoƙarin tuna mana abin da yake na baya, to kuma sai muka makale a can. Yani ya ce ma'ana Muhammadan, cewa annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, tsira da aminci su tabbata gare shi, ta'rifunahu, ai kuna saninsa, li'annahu, domin cewa shi, min anfusikum, daga gare ku yake, jinsin ku ne, kalar ku ne. Wa huwa min ashraf qaba'ilikum, kuma ya fito ne daga mafi ɗaukakar ƙabilarku, min Bani Hashim, na daga Bani Hashim. Wannan bayanin ya gabata tun asali. Azizun alaihi ma anittum, ai ma'ana yashuqqu alaihi ma yashuqqu alaikum, duk wani abin da yake takura muku, yake matsa muku, to yana matsa masa. Wanda Allah baya jin daɗin duk wani abin da zai taɓa zukatanmu ko ya takura wa rayuwarmu. To kun ga ashe kenan yanayin da ake shiga na wahala ko takura mutane, ka zo kana shugabanci, wanda har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, wanda duk ya tsananta mu al'ummarsa, Allah ya ba shi dama ya zo ya mulki, yana mulkar jama'a, sai ya takura musu, to shi ma Allah ya takura masa, Allah ya tsananta masa. To kaga ko baka yi Allah isa ba, ai manzo Allah ya gama maka. Kana gwamna, kana shugaban ƙasa, kana ciyaman, kana kansila, kana mai unguwa, kana hakimi, kana dagaci, kai kana ma shugaban gidanka, kai kana prefect ma, dan kar ka ɗauka banda kai, a'a, kana prefect a cikin aji a makaranta, ko kana monita, ai kai ne shugaban aji. Sai ka zo sai kake takura wa mutane. Ko kana da matar, yanzu ka yi auren matar ka ƙwaya ɗaya, amma ya zama ka zo kake tsawwalawa, kake takura mata, kake wahalar da ita, to wannan fa abin kar ka ɗauka ya tafi a banza. A'a, wanda Allah baya son a takura wa kowa, baya son a matsa kowa. Yanda wannan mutum yake jin zafi a ransa, baya jin daɗi, to kuma manzo Allah shi ma baya jin daɗin wannan abu. To kuma sannan sai mutum ya aikata, kar ku aikata, ku daina, masu yi kuma ku tuba. Sannan ya ce harisun alaikum, annabi sallallahu alaihi wasallam mai kwaɗayi ne gare ku, ya'ani mala ya ce ma'ana ala hidayatikum, a bisa shiryarku. Yana da kwaɗayi, yana so. Shi yasa yanzu kun ga duk harkar wa'azin nan na wancan kafiri, wancan mushriki, wancan ɗan bid'a, wancan maƙiyin annabi, wannan kaza da kaza. Me amfaninsa? Me amfaninsa? Ku karantar da mutane akan abin da zai taimaki addininsu, akan abin da za yanda za ku rarraso su su taho kan addini, su riƙe addinin Allah. Kausasawa da kore al'umma, wannan ba daga cikin tsarin karantarwar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ka yi tafa ba, ba kuma da faɗa ake shirya da mutane ba, ba da hanya ake shirya da mutane ba. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da wa'azin da yake mai kyau ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kai Allah yake faɗi cikin Alkur'ani, ya tura Annabi Musa da ɗan uwansa Harun su je wajen Fir'auna, ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Aje a same shi, Allah ya san ba zai karɓa ba, ba zai yadda ba, ba zai shirye ba, amma ya ce in kun je ku tausasa muryar ku, qawlan layyinan, magana wadda take tattausa, magana mai daɗi wadda zai iya fahimtar ku. Ma'ana kenan kun ga ana koyar da masu karantarwa, masu azantarwa, masu da'awa, a ba kausasa harshe ake ba, ku tausasa. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam kullun sha'awarsa da mu shine yanda za mu karɓi shari'a. Wa in qadhikum minan nari, sannan kuma da ya mana ko kore mu daga duk abin da zai kai mu zuwa ga wuta.
To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan wannan yake. Wa qala ta'ala, sannan shine fa cikin faɗin Allah yake cewa Muhammadur Rasulullah. Ai annabi Muhammadu manzon Allah ne a cikin suratul Fatih. Wa ba'da hadhihi shahada, malaci bayan wannan kalma ta shahada, ala al-abdi, a bisa bawa, an yuti'ahu fi ma amara. To wajibi ne duk abin da manzon Allah ya umarni da shi, to ka bi shi, kai da'a, kai biyayya, ka sallama. Wannan yana daga cikin abin da yake wajibin dolen dolenka akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an yusaddiqahu fima akhbara, sannan kuma mutum ya gaskata shi cikin abin da ya ba da labari. Ce manzo sallallahu alaihi wasallam ai ya ba da labari ya ce kaza, ka ce sadaqta. Kamar yadda ya faru ga malaika Jibril ya zo, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambayarsa kuma yana gaskata shi. Yau manzo Allah tambaya, manzo Allah yana gamawa sai ce sadaqta, kai kai gaskiya. Haka an yi Isra'i da shi, an je an dawo, ya tara al'umma ya ba su labari. Sai na Abubakar As-Siddiq baya nan, amma labari aka bashi aka ce kai ka ji fa abokin naka ba, wai jiya kai ka ji, wai wannan doguwar tafiyar mai tsawo, wai har ya je ya dawo, wai aka yi kaza aka yi kaza. Ya ce shi ya faɗa muku? Eh, ya ce gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ya faɗa. To wajibi ne mu kanmu muke cikin al'ummarsa, ba mu zamani tare da shi ba, to duk abin da aka faɗa mana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, to lalle mu gaskata cikin wannan abin da ya ba da labari. Wa an yajtani ba ma anhu naha, sannan kuma bai duk yanda za mu yi ƙoƙarin kaucewa da nisanta da yin nesa akan abin da manzon Allah ya hani a kansa. Wa zajara, kuma sannan ya tsawatar. Amma yanzu rigimar ita ce ma ga kurin maganar san manzon Allah a baki, amma kuma duk abin da ya hana kuma mutane suna nan. Zalunci, ƙeta, mugunta, ƙwace, kidnapping, damfara, ko wannan ƙwarar mata a cikin gidaje. Kun ga dai aure ce annakahu ya ce sunnati, ai auren sunnata ce. To amma yanzu wallahi wanda zai zo yana maka kuri akan annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nan manzo Allah ya ce zai riƙe iyalinsa hannu biyu, amma kullum ya kada rigarsa ya fice, ya hana ta ko sisin kwabo, ya hana ta abin da za ta ci, ya hana ta abin da za ta sha. Wani ma idan ka ji wasu abubuwan sai ka ga cewar kai, wannan a wannan garin ne, a nan ƙasar ne, a masu biyayya ga manzon Allah ne suke irin wannan a gidan aure. Gidan aure in ka ji abin sai ga tashin hankali. Don haka duk abin da ya kamata ya ƙi yi. To ina ƙaunar ka da manzon Allah? To in kana son sa kuma, dan a tabbatar maka da cewa wannan shahada ta cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne, to dole duk abin da ya ce ma ka bari sai ka bari. Duk abin da ya ma tsawa sai ka zama ka tsawata, ka ƙyale wannan abin. Abin kuma duk da ya baka labari sai ka gaskata shi. Abin kuma duk da ya maka umarni sai kai masa biyayya. To amma nawa ne ma wani da za a gaya masa a ce kai a cikin sha'anin nan fa, ko a kasuwancin mu yanzu mu kalla abubuwa nawa ne wanda muka sauka daga kan karantarwar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana gashi mu yi gaskiya, mu yi daidai, kar mu yi yaudara. Ina ɓangaren yancin hanci da rashawa, halla anta da tsinuwa aka ce gashi, amma wani wallahi ba hanci ba, har daburi sai ya cinye. Malam, akwai abin da yake bari. An ce maka babu kyau, haramun ne, karkai ce mu fa sai an ba mu kawai malam. Ce wai rayuwar ce ta zama haka, rayuwar ce ta zama haka. Sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam Huzaifa al-Yamani ana tambayar sa dangane da lalacewar al'umma ya take, yake cewa waɗanda suke wa kallon wato abin da yake na haramun a baya, yanzu kuma suka mai da shi ya zama to halal. Dan yanzu kamar cin hanci da rashawa ma, me aka mai da ita? Halal. Kawai shi kenan, ka ci ba komai, ka ci ka cinye iri-iri. Duk abin da za a yi yanzu, in layi ne to layi tsallake ba da wani abu. In wani abu ne da za a amfana, an ce a bi ka'ida, kowa a bashi, a'a, ka bayar sannan in baka. In ba za ka bayar wato jarabawa, eh, to ka biya a baka. In babu, shikenan. Cin hanci da rashawa tsinanne ne kai.
Amma mutane duk wannan su a wurinsu babu abin da ya dame su, ba tsino ba, koma me za ka gaya musu ka gaya musu. To kuma in ka zo ka gan shi yana kuri, yana daga hannu, yana kirari shi fa akan maganar sunnan manzon Allah, ko kuma a san kan ƙaunarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi fa babu wanda ya isa fa ya ce fa ba shi ba ne. Aba mala, haka ake yi? Baka yadda ba, baka yi biyayyar ba, baka bi ka'idar ba, ai ka gama yawo. Gani? Wanda san ba daidai ba ne, baya daga cikin alkhairi. Kuma wallahi mu tsoraci Allah, in baka ba za mu daɗe muna shan wahala. Annabi ba wasa ba ne, kuma ba kawai da bakin ake son sa ba. Ya gaya ma ka ji, ya ce kai kai, ya ce ka bari ka bari. Amma idan aka zo ana magana, babu tantirin da ya kai ka lalacewa da yin bara'a da umarnin manzon Allah. Kuma sannan ka zo ka ce wai kai ne kan gaba wajen san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka duba kanka kuma ka gyara kafin mutuwarka. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wa Allah ya ce wa Allah yu'badallaha, kuma kada mutum ya kuskura ya bauta Allah illa bima shara'a, sai da abin da manzo Allah ya shar'anta. Ya koyarwa Annabi daban, kai abin da kake daban. Ya ga abin da ya zo ya shafe shekara da shekaru yana gaya wa mutane, kai ka ki wannan abin saboda haka zo kake yin naka daban. Kuma sannan kai dai ibada dai ba dai a yi ta ba. Ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ina yin sallah. Sai ce ma kai dai kawai dai ita fa sallan nan kawai ka sauke nauyin da yake kanka. To wallahi sai ka bi ka'ida, takbiratul ihram ila taslim, tun da kabbara harama har zuwa sallama assalamu alaikum rahmatullah, sai ka yi koyi da yadda manzon Allah ya yi. Haka manzon Allah ya faɗa. Da duk sauran ibada ya zama na cewa da abin da ya shar'anta za ka yi. Wala budda, mala ya ce babu makamin hadhihi al-umur al-arba, daga waɗannan al'amura guda huɗu ga sunan za a kawo su, to babu makawa sai ka bi wannan. Al'awwal, ga na farko ya ce da'atu fi ma amara min as-salah, yi masa biyayya a cikin umarnin da ya baka na wajen sallah, shine kamar yadda muka kawo yanzu. Sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ina yin sallah. Waz zakati, haka zakka. Wancan satin sai da muka yi magana akan wannan sha'anin. Mutane akan harka ta zakka, to abin da suka ga dama suke yi, su kwashi abin da suka kwasa, su ɗebi abin da suka ɗiba. Amma wani ɓangaren har na babu misali da wani bawan Allah wanda yake da ya tashi, kun ga abin da ya zo, wanda sai fa da ya tambaya wai ya sha'anin zakkarsa, aka ce a zakka ga yanda take, ce a shi yana da kuɗi sun wuce haka, amma wallahi ba zai ba da abin da ya wuce daidai kuɗi kaza ba. Kun ga sai yanda yake so. Haka da yawa makiyaya ne suna kiwon dabbobi ba sa cire zakka, ba su cire zakka. Mata da yawa sun tara gwalagwalai, amma wannan gwal ɗin wai su ba san wannan gwal ɗin ba yana cire mata zakka ba. Kun ga akwai matsala, akwai matsala. Wannan fa abin yana nan ba a cire ba, eh, in aka je lahira to za ku fahimci, za ku fuskanci damuwa. Akwai matsala, akwai matsala. Zakka wajibi ce, dole ce, dole sai ka cire. To ta hanyar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna, to haka wanda ake bawa a nan ma ana samun matsala. Sai da Allah ya fitar da nau'in mutane guda takwas, ya ce duk ana iya ba su. Amma yanzu ya ga cewa tur bai bata ba nan in baka ka kai gidan suwa ne, su ma idan suka cire su kawo gidanku. Ka kai wa matar wani abokinka ko amininka, shi ma in ya cire ya kawo matarka. Kun ga wannan ba daidai ba ne. So da ka sai a je abu ka'idar abin da aka yi magana da yadda ake fitar da zakka kamar yadda manzo Allah ya shar'anta. Wa ghairiha, ma la ya ce da wani haka. Athani, na biyu, tasdiquhu, gaskata shi, bima akhbara an al-akhirah, dangane da labarin da ya bayar game da yadda za a fuskanci lahira, wal jannati wan nar, da kuma aljanna da wuta, wa ghairi zalik, da wani haka. Nan ma ka gaskata manzon Allah. Na wani yanzu da yawa ma ga suna, ko da mutum bai faɗa a baki ko ya yi tikadin cewar a'a babu tsayuwar lahira ba sakamako. Nawa ne yanzu gashi za ka zo ku yi ciniki, ya karɓi bashinka, amma kai tabansa akan ya biya ka kuɗinka. Haushi ya kama ka, ƙarshe sai ka ce masa ko ka bashi da Allah, ya ce eh, ka bashi da Allah.
Wanda ya gaskata lahira, wanda ya gaskata cewar za a tsaya gaban Allah, wanda ya yarda cewa akwai hisabi, zai yadda ya wannan? Zai wahala. Wallahi mawuyacin abu ne wanda ya yarda da wannan. To ka yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi hukunci, za a je lahira, za a tsaye da mutane, za a yi tuhuma, to ka yadda. Ka yadda. In kuwa ki yadda, to kai ma ka san me ka ɗauko. Al-thalith, mala ya ce al'amari na uku, wajtinabu ma anhu naha wa zajara. To dan haka nisanci duk wani abin da yake manzo Allah ya hani ko ya tsawa a kansa. Kan zina, kamar zina da ta zama ado a yanzu, ga ta nan har mai lasisi ake yi. Mai lasisi tana gidansu, tana gaban iyayenta, amma ta san dabarar da za ta yi. Zawarci take yi, amma mazinaciya ce, ta san hanyar da take bi. Saboda haka shikenan a yi magana ta ce ya za ta yi, ba ta da lafiya ne, a ɗanta ne ba da lafiya. To sai ta wannan hanyar, ta hanyar haramci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kuma yanzu ka zo kina rigima akan annabi, alhali kuma ke kanki ke ma yanzu kamata yake rigima da kanki akan cewa a gaban da manzo Allah ya hana ne. Da ku matasan, da ku magidantan da kuke lalata 'ya'yan jama'a, wannan haramun ne. War riba, haka cin riba, gashi nan babu abin da ya dame shi, ba abin da ya dame shi game da sha'anin riba. Wa ghairi dhalik, da wani haka, min hada gare shi, naha Allahu anhu wa rasuluhu, wanda Allah da manzansa suka ce san hana, san hana, amma shi fa yana nan bai hanu ba, kuma ba zai hanu ba. Arrabi, al'amari na huɗu, wa alla yu'bada Allah, kuma kada ya kuskure bauta Allah illa bima shara'a, sai da abin da ya shar'anta. Wala yabtadi'u fi dini, a nan ne mala ya ce kada ya kuskura ya shigo da wani abu cikin addini ya farar da shi. Manzon Allah bai ba, bai ce ai ba, bai karantar da shi ba, ba hanyarsa ba ce, sahabbansa ba su yi ba, sai ya ce bari ya ratso shi, ya sako shi, shi ya farar da shi, ba wanda ya san da wannan. Mimma lam yashra'ahu Allah, wanda Allah bai shar'anta shi ba, li qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, laysa alaihi amruna, wanda wannan aikin ba umarninmu ba ne, wa huwa raddun, wannan abun juyayye ne, ma'ana mai yadda shi ake. Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya ya ce, man ahdatha fi amrina hadha, wanda ya farar a cikin al'amuran mu da wannan abun, ma laysa minhu, wannan abun kuma ya zama da ba daga gare mu yake, fa huwa raddun, wannan juyayye ne, aw huwa mardudun, ai wannan mai da shi ake yi, in ji mala. To kun ga wannan fa bayanin shine bayani na gaskiya. Kuma idan yanzu kai kana tunanin ka karo wani abu cikin addini ko ka farar da shi, ka gama da wanda aka koya maka, ka gama da wanda manzon Allah ya zo ya nuna, duk ka gama da wannan gaba ke ɗaya. Abubuwa nawa ne yanzu muke tsallake su baki ga wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana ba mu yin ba, ko mun ƙi mu yi, ko mun zauna da wannan kwarar mutane da cutar da mutane, duk abin da manzo Allah ya tsawatar ba addini ba bari ba, sai kuma sai ka zo sai ka ɗauko wani abu. Ko mu dinga yaudarar kanmu da tunanin cewar a'a, bari mu yi wannan ta'asar, wannan muguntar, wannan kwacen, wannan damfara, wannan kidnapping. Wallahi har kisan kai yanzu mutum yana ganin cewa amma ya kashe kawai shi ya kashe banza. Har ka ji mutum yana ikirari da bakinsa, in na kashe ma na kashe banza. Ba kashe banza ba, ba kashe banza ba. Allah ce wa nafs bin nafs, ka kashe rai to wannan ran shine fansarsa. Sannan idan ma ba a yi ba, aka yi kumbiya kumbiya, ko aka ce shugaban ƙasa ya yafe, wallahi kai mu lahira. Aka ji lahira akwai tuhuma, akwai tuhuma. Allah ba zai bar wannan ba. Ba ma kamar ka kashe mumini da gangan. Man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Wanda duk ya kashe mumini da gangan, sakamakon sa wuta, inji Allah. Khalidan fiha, can ya shiga kuma ba zai fito ba, ba zai fito ba. Dan haka makale zai a can ciki. To duk wannan abu ne da ya kamata mu dinga tunawa muna kalla. Da haka mu tsaftace addinin mu, mu yi addini da kyau, mu gyara al'amuran mu, mu yi abin da ya kamata, mu zama masu tsari, mu zama masu tausayi, mu zama masu taimako, mu zama masu alkhairi. Duk abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya gina mu akai, mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun ɗamfari da wannan. Ba za ka iya komai ba, amma fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gurgurdan iyawarku.
Fastaqim kama umirtu, ina aka ce ku tsaya ne, to ku tsaya wurin mana. Gaggawar me kuke, saurin me kuke yi? Me yasa sai kun zaru wani abu?